Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. 3 days to go, election 2020 daga Ghana. Nana Akufo-Addo, sitting president, wai yana neman 4 more years ya gama aikin shi. Former President John Dramani Mahama ya ce wai no, wai ya stay on the sideline too long, yana neman kujeran shi back. On Qibla FM, wannan episode na Political Review, za mu duba wasu abubuwa da ya gano wannan election 2020 daga Ghana, wanda yake ya bari West Africa gaba ɗaya da kuma Africa ya yi zafi. Ya yi zafi with 3 days to go. Candidates biyun sun tour garuruwa da dama left and right, sun je sun call for vote, sun je sun yi abin da za su yi, amma yanzu abin ya shift, zai koma hannu waɗanda yake za su je su voting nan. 3 days in komi ya je according to plan, an waye gari wannan ranan nan an cire another president daga Ghana. The Republic of Ghana sun samu another president. Either to retain Nana Akufo-Addo for 4 more years, koko no, su zo da John Dramani Mahama back on power, ya je wannan presidential palace nan, ya je ya yi 4 years a aikin da yake ya sauke 2016. Either su ba shi dama ya je ya karkare wannan aikin nan, koko a'a, su je for Akufo-Addo 4 more years. Domin Nana Akufo-Addo ya ce wai yana son John Dramani Mahama ya proceed ya tafi permanent retirement. John Dramani Mahama kuma ya ce wai no way, wai ya ba shi enough time ya yi something better than da shi ya yi, amma wai bai yi ba. Ku gyara zaman ku, ku kira gama brothers and sisters, muna live on Qibla FM. Awesome. 3 days to go, sauran kwana 3. Election da za a yi daga Ghana, zaben na 2020, an yi shi on the 7th of wato December. Wannan election kuma da za a yi yana da very important. Akwai abubuwa da dama da wato mutane wannan kasa Ghana za su base da shi su je su yi wannan zaben sunna. In muka duba, akwai shani economy, akwai shani infrastructure, akwai education. Abubuwan suna da yawa. Amma wannan shekaran ga abin da ya sa zai yi even more interesting, ga wahalan annoba na coronavirus. Wannan wahalan kuma yana on top of everything. In muka gaggama wannan abubuwan duka, mutane na da so much, a lot of reasons abin da yasa za su je su vote on the 7th of December 2020. Yau sauran kwana 3. In sun je za su vote, wa za su vote ma? Za su vote ma Nana Akufo-Addo ne su ba shi 4 more years, ko dai a'a, za su je su kawo wannan tsohon shugaban kasa mai suna John Dramani Mahama su zo su ba shi 4 years? Yeah, no one knows. Amma wa'anga two candidates nan da kuma mabiyansu suna hope kamar su za su ci wannan takarar election 2020. Hope su kenan su za su ci. Mun duba cikin wasu figures, mu duba wani historic figures, wasu adadi da yake ya nuna muna wani abu, abin da yake yana faruwa cikin landscape politically daga Ghana. Domin in 1992 aka komo back to wannan stability na democracy da ake election daga Ghana. 1992 an zo an yi election. 1996 an yi election, general election. 2000 an yi general election daga Ghana. 2004 an yi election daga Ghana. 2008 an yi election. Sannan 2012 aka yi election. The last election da aka yi shine 2016, wurin kuma election. To wayan ga election da aka yi duka, Wato sun ba mu wani information materials nan da yake za mu doki wannan lokaci kaɗan da muke da shin nan, mu duba cikin wasu adadin na figures nan, sannan mu duba kuma kan mapin Ghana nan, kowane lokacin wannan figures ya change, ya yake affect outcome nan. Mun duba wannan wurin kuma, domin adadin nan da ya sake yana nuna wani abu. Akwai wani lokaci kuma short term ya nuna maka inda za tafi, wani lokaci kuma ya je several election kuma yana affect a political party nan. Mun duba wannan wuraren nan. Ku kira brothers and sisters ku, ku gaya musu muna live on Kibla FM, wannan special episode na shiri mai suna Political Review on Kibla FM. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shiryenmu, akwai kuma nambobinmu da ake ya a ɗauka a yi kira in an ba da dama. Ba kowane shiri ake buɗe phone lines ba, amma in an ba da dama a kira, mukan doka wani kira ɗaya, biyu ko uku, sannan mu ji bakin waɗanda suke sauraron kuma. Yanzu ku gyara zaman ku, ya so mu je mu duba cikin wannan figures da mu duba cikin numbers da, sannan kuma kowane lokacin ya sake, ya yake affect outcome na election Ghana, sannan kuma ya redraw map politically daga wannan ƙasar Ghana nan. Mun samu several election, shi yasa akwai enough material da za mu duba ciki mu understand one or two things. Akwai wani lokaci na nan cikin zuciyanka kana hope for some outcome, amma aiki ya kamata ka yi cikin sha'anin siyasa. Aiki ne ya kamata ka yi, ya kamata ka fahimce inda matsalanka yake, ka yi aiki wannan wurin nan, sannan ka samu vote. In ka samu wannan voting nan, then shi ka hope kaman ka samu keys, makullin nan da zai baka dama ka je ka zauna daga presidency nan. Yanzu mun duba, za mu clear screen. Wanda kuke saurara kuma kan YouTube channel na Kibla FM da kuma sauran wurare, kukun gan screen na, amma wanda kuke saurara kan radio kawai, ku ba ku ji, kun ta ji amma ba ku gani screening na. Amma wanda suke follow wannan shiri kuma kan social media platform, kamar YouTube channel na Kibla FM, sun gan screening na. Wanda kuma suke saurara kuma kan Facebook page na Kibla FM, su kuma sun gan wannan screening. Za mu clean shi a little bit, ya so mu samu room mu fahimce wasu abubuwan da yake zai appear kan screening nan. Na farko, kamar da na yi magana, an yi election tun 1992. Wannan election ya draw, ya shape, koko mun samu initial one ya draw map nan for the first election. Sannan subsequent election kuma ya flip, ana ta redrawing shi, ya bi nan, ya zo nan, ya bi nan. Kowane lokacin da inda zai bi da kuma outcome da za samu. Anytime ya change, ya kamata outcome nan kuma ya change, ya kamata ya change. For a minute za mu duba wato wannan map da zai nuna muna. Wannan map da muke kallo yanzu kan screening, map ne da yake yana nuna muna election tun 1992, 1992, 1996, gashi nan, 2000, gashi nan, 2004, gashi nan, 2008, gashi nan, 2012, ga map, 2016, gashi nan, da very previous election nan kenan, shi kenan 2016. Wannan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To 1992, Ghana an hold seven presidential elections. Seven. Wannan seven presidential election kuma, NDC sun ci huɗu, NPP sun ci uku. NDC sun ci 1992, 1996, 2008, and 2012. NPP sun ci uku, sun ci da year 2000, suka ci da year 2004, suka kuma ci da year 2016. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kan wannan site nan, akwai kuma nambobin mu da yake iya a ɗauka a yi kira. An aka ba da daman mutum kana da wani magana ne za ka kira a bari ka yi. Yanzu mu je mu duba figures nan from 1992 election da yake yanzu ga mun bar kun ga mapin da kuka kallon ga map 92, 96, 2000, 2004, 2008, 2012 and 2016 mapin kenan. Yanzu mu koma figures da 1992. Figures da muke kallo kan screen ma wannan lokacin ga shine figures na 1992 election, wanda yake za ku ga nan waɗanda suka saya wannan election nan a ga sunan sunansu na wurin nan. On your right za ku ga nan JJ Rawlings, NDC. Nan ga kuma za ku gan Adu Boahen, shi kuma NPP. Wannan election 1992, NDC su suka ci, JJ Rawlings ya carry wannan year da. Ga year 1992 muka zo nan gan kuma mun gan regions nan, ga shi nan Ashanti Region a farkon, ga Ashanti Region, Brong Ahafo Region, Central Region, Eastern Region, Greater Accra Region, Northern Region, Upper East Region, Upper West Region, Volta Region da kuma Western Region. Wanga regions sun duka muka duba nan, Ashanti Region, NPP wannan shekarar nan wurin nan ne the only region da suka win. Ashanti Region, the only region first election 1992 da NPP suka win shine Ashanti Region. Muka zo nan ga Brong Ahafo Region, JJ Rawlings ya wuni wurin nan 62.26%. Central Region ya doki wurin nan kuma 67.14%. Eastern Region, Rawlings ya doki wurin kuma 56.8%. Greater Accra Region ya seize wurin kuma ya doki 53.08%. Muka zo Northern Region, ya doki wurin nan kuma 62.96%. Bai gama ba, ya zo kuma Upper East ya doki wurin nan 53.1 91%. Upper West ya tafi wurin kuma very closely ya doki wurin nan kuma with a good 50.20%. Volta Region, inda yake shi Rawlings hometown shi kenan, wurin nan ne shi kauyen shi kenan, wurin ya share wurin da ya doki wato big chunk, 93.24% Rawlings ya doki daga wato wannan election 1992 daga Volta Region, ya win 93.24%. Ya zo ya wrap abin nan up daga Western Region, ya doki 60.73%. Ya sa wannan regions nan duka, the only region da NPP suka ci shine me? Shine Ashanti Region. Su kuma wannan wuri na stronghold su ne, suna da ƙarfi wurin nan, shine the only region da suka ci. Sauran regions nan duka NDC suka win wurin nan, sun win wurin nan. A muka zo kuma nan mu duba da figure da zai fito a wannan shekara. Mu tafi 1996, mu tafi 1996 mu duba kuma wannan wurin nan me za mu samu for figures. A bari mu gan cikin screen mu. There we go. Muna kallo 1996 wannan shekara kuma. 1996 again, JJ Rawlings, NDC, shi ya win wannan general election, presidential election nan, ya doki 57.37% ya doki 1996 election. J.A. Kufuor a NPP ya samu 39.67%. Again, wannan shekaran JJ Rawlings ya use the same move abin da ya yi 1996, 1992, shi ya zo ya repeat 1996, ya maintain presidency nan. Daga Ashanti Region nan, in kuka duba again, shi ne the only region da NPP suka ci cikin 1996. The only region. Rawlings ya ci Brong Ahafo Region, ya ci Central Region, ya ci Eastern Region, ya ci Greater Accra Region, ya ci Northern Region, ya ci Upper East Region, ya ci Upper West Region, ya ci Volta Region, ya ci Western Region. Amma abin da za mu lura kan wannan map, wato wannan figures ga compared to 1992, shine NPP sun soma su kuma suna build wani big numbers daga stronghold su na Ashanti Region. Suna build numbers nan. Suna son su kuma yanda don kuka duba nan Volta Region 1996, Rawlings ya samu 94.55% 96. Mu koma back mu je mu duba 1992 nan, me ya samu wurin nan, she ku gane how stable wurin nan ya keep shi wurin nan. Mu duba 1992 again, mun komo kan 1992 map, wato figures nan. Rawlings ya kara 1% nan ganga 1992, ya samu 93.24%. The following year nan, the following election 1996, shi ya kawo ya samu 96 point some percent, ya kara about 1% wurin nan. To mu duba abin da NPP kuma suka yi 1992 daga Ashanti Region, sun samu 60.97%. Amma the following election year 1996, me su kuma suka yi wurin nan? Sun learn wani lesson, suna haka ya kamata su build wurin nan da kyau, domin muka duba nan ganga again, Rawlings ya keep 93.2% first election 1992. The following year ya koma da shi 97, no, 94 point something percent. Mun ga figures in again. To ya kara ba 1% wurin da. To su kuma ba su yadda Ashanti Region nan su saura 60% nan kawai ko 60.97, ba su yadda wurin nan. Ya kamata su kuma su fara build themselves as a opposition party inda suna son su stay relevant. To she suka decide kaman za su soma aiki daga Ashanti Region from 60.97%. The following election wurin nan suka make a big move. Big move na shine mai she suka zo suka samu an increase of almost 5%, suka kara daga wurin nan. Increase of 5% suka kama from 60% to 65.8% the following election in 96. Shi yasa wurin nan sun fara make move. Sannan kuma across the board, in kuka duba kun gan kaman wasu wurare kuma suna make move, wani move nan kadan kadan ne, amma sun realize kaman kafin su ci election nan ya kamata su build Ashanti Region nan da kyau. In suka build Ashanti Region, sannan su zo su ci cikin leading da NDC suke da shi from other regions nan, wannan lokacin da sun ƙwace presidency nan. Wannan yana cikin lissafin da NPP suka yi, ko ba su fada da bakin su ban ka study data nan ka gan kamar move da suka take nan kuma bai da ban mamaki. Sun san kaman kafin ka ci presidential election daga Ghana, ba ka win Ashanti Region kawai ka ce wai ka ci presidency nan, bai taba happen cikin history Ghana ba, bai faruwa. To nan suka kama ya kamata su je su contest wannan regions nan duka, su fight for vote wurin nan, domin Ghana popular vote ne, wanda zai samu 50% plus 1 ya zama president. Suka decide kamar they gotta go, ya kamata region sun ga duka su je suna fada wurin nan su samu vote, amma kar su saura wurin nan su ce Ashanti Region kawai za su ta ci, domin first two election nan Ashanti Region ne kawai NPP suka ci, sauran regions sun duka sun lose. Amma starting in 1990, year 2000, year 2000 suka fara decide kaman yanzu su kuma za su zamo heavyweight.
Inda ba su saba cin nan duka za su tafi wurin nan, su je su yi ƙoƙari wurin nan. In su yi wannan ƙoƙarin nan, sun karɓi presidency nan. Yanzu mu je mu duba figures na the year 2000, ya so ya fahimtar da mu me suka je suka yi wurin nan. Boom, on your screen muna kallon wato the year 2000, wannan election na. Wannan shekaran ga kuma two rounds aka tafi, amma final round ɗin nan shi ke matter. Mu duba abin da NPP suka yi daga Ashanti Region da from 65% da suka register in 1996, sai suka yi abin da na gaya muku deran ya nuna mana kamar dole ne su yi, shine su build leadings daga Ashanti Region, su ci kuma sauran regions na su karɓi presidency na. Ashanti Region kawai bai yi. From 65% in the 1996 election suka move up to 80.25% in 2000 election. That's a big. From 65% suka move Ashanti Region nan to 80.25%. Suna son su play abin na very intelligently. Abin da ya sa na faɗa haka nan, sun realize kamar daga Volta Region na NPP su mai da wurin nan kaman World Bank su, inda suke zuwa su karɓi vote su make up for losses da za su samu sauran wuraren na. Shi yasa nan NPP ya kamata su kuma su build nasu World Bank. Cikin regions nan duka suka san kaman Ashanti Region nan shine World Bank su. Yasa bar su build wurin nan. Sai suka build wurin nan strongly, suka doki 80.25% wannan vote wannan election 2000 aka doki aka ba former president J.A. Kufuor, aka ba shi wurin da ya ci wannan election na. To, farko election 92, 96 sun lose wannan region sun ga duka, suka ci Ashanti Region nan kawai. Suka gan kamar bai yin, ya kamata su dominate Ashanti Region, su ci kuma most of the other regions nan. Mu duba abin da suka yi. Brong Ahafo Region sai suka ƙwace, suka karɓi hannu NDC. NPP suka samu 56.02%. Ba su kada wurin ba. Suka koma kuma nan Central Region, suka karɓi 60.25%. Ba su gama ba. Suka zo Eastern Region, suka karɓi 63.62%. Ba sai wurin nan ba. The capital koko the capital region na wato Ghana, Greater Accra Region, suka zo wurin nan kuma suka karɓi wurin nan 56.80%. Suka ƙwace wurin nan. Suka yi fama kuma har suka zo Western Region, suka karɓi wurin nan kuma 62.46%. To, doing so, nan ganga NDC daga Volta sun lose wani points wurin nan, don mutuna Rawlings ya capture wurin nan 94% in the 1996 election. Shi Atta Mills da ya zo wannan election na 2000, shi ya fall down to 89%. That's a good 5% kenan ya lose wurin da ya drop. Yana add up popular vote system, yana add up elsewhere. To, wannan wurin bai help shi ba. Amma NPP suka make sure kaman the only place da za su bari ma NDC outside wannan World Bank su na Volta Region, za su bar musu wannan northern wato regions nan. To, wannan northern regions nan wurin kuma ba kan da za ka yi ka win wannan regions nan ka zama president in Ghana by itself. To win wani northern regions nan, wannan kawai ka ci presidency Ghana bai happen wa, domin me? Population da ke da southern regions nan sun fi yan saman nan yawa. Na farko kenan, sun fi su yawa, akwai more registered voters kasan nan than the north. Ya ba ka ci wannan wurare 1, 2, 3, kamar yadda kuka duba NDC, the only places da suka win cikin wannan election na the year 2000, John Atta Mills ya ci Northern Region 51.45%, ya ci kuma Upper East Region 58.37%, ya ci Upper West Region 61.96%, Na Volta Region sun saba ci wurin da ya maintain wurin nan, amma ya lose 5% kuma wurin nan. Ko ka kara mishi wannan 5% na, in ya repeat abin da Rawlings ya yi previous election, ya ci 94% daga Volta Region, in ya kuma maintain Northern Region, Upper East, Upper West, bai ya win election na, an kada shi. Domin wanga abin da suka yi daga Ashanti Region, NPP in the year 2000 suka ci 80% daga Ashanti Region, suka zo kuma Brong Ahafo suka sun ci wurin kuma dominantly, domin 56% close election, that's good, domin difference su da NDC over 10%, sun dominate su wurin. Suka kuma zo nan ganga kuma Central Region suka dominate NDC wurin nan. Ku duba wurin na 60.25%, NDC 39.75%. Sun dominate su big time wurin nan, sun dominate su almost 21%, suka dominate su wurin nan, which is huge. Daga nan kuma Eastern Region similar, sun dominate su wurin nan, sun dominate su. Greater Accra ya yi a little close, amma again by good 13% suka dominate NDC daga Greater Accra in the year 2000 kenan. To across da wannan figures ga yana gwada maka kaman akwai wasu wurare na nan in ba sunan cikin lissafinka ba ka cin presidency Ghana nan. Shi yasa in a way yana da good, yana force candidate nan su pay attention to the whole nation, su yawo su seek support corners nan duka. Domin wannan yana da good, I like it. Baka ka stay Ashanti Region kawai ka win wurin nan ka ce wai ka karɓi presidency Ghana. Ba ka stay Greater Accra kawai ka ci ka ce wai ka karɓi presidency na. Ya kamata ka je ko'ina. Amma in ka win northern regions nan, Northern Region, Upper East, Upper West, wurin nan da Volta Region, in kai ne NDC, in ka win wannan wuraren duka kawai, ya maka almost impossible ka zama president of Ghana. Ya kamata ka mixing shi up da wannan Brong Ahafo Region, Central Region, Eastern Region, Greater Accra Region da wannan Western Region. Yana da very important. Kuna saurara mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku yi amfani da shirye-shiryenmu. Akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a yi kira in mutum kana da wani tambaya, a za ka kira ka zo ka yi tambayan nan. Amma ba kowane shiri muke buɗe phone lines nan ba. In an ba da dama in an buɗe, you welcome to call in. Yanzu mu je mu duba figures na election year 2004. Boom. Kuna kallo wannan election year 2004 nan kan screen ku. Nan again, NDC sun learn lesson. Sun learn lesson, suka decide kamar, hey, listen, in dai za su compete su kuma win election nan, ya kamata su shiga cikin Ashanti Region nan. Wurin nan kar ya hau too, too high. Tun da Rawlings ya perform ya ci 30 something percent wurin nan da 92 96 election, su kuma kamata su je su yi ƙoƙari wurin nan. To in 2004 suka fara push daga Ashanti Region nan. Kuka duba nan, sun sauko da J.A. Kufuor from 80% shi nan da ya samu in 2000, suka pushing shi down ya komo 74.11%. Sun drop shi down wurin nan 6 good percent, suka drop shi wurin nan, suka matsa mishi wurin nan. Daga nan ga kuma Brong Ahafo Region, kun ga wurin nan ba dominate NDC sun lose wurin nan, amma ba kamar yadda suka lose previously nan ba ne, domin sun samu 46.11%. Mu duba wannan election before wangan na NDC suka samu wurin nan, kun ga kamar sun samu figures da yake bai kai wannan ba in 2000. Gashi nan kan screening na Brong Ahafo Region, 43.98% NDC suka samu. To NDC in 2004, ku duba wannan figures ne na 2000 kenan, amma kun gan kamar NDC sun make gain inda suka lose duka. Ko da sun lose wurin da in 2004, ku steady, kun ga kamar sun make gains. Nan ganga 19% Suka samu in 2000 daga Ashanti Region. Ina so wanda kuke sauraron mu ku focus kan wannan figures ga. Ashanti Region in the year 2000, NDC sun register 19.75% in the year 2000. Brong Ahafo Region suka register 43.98%. Central Region suka register 39.75%. Eastern Region suka register 36.38%. Greater Accra Region suka register 43%. To wayan ga figures ga da kuma Western Region suka register, mu study wannan figures na, more especially nan ga Ashanti Region, Brong Ahafo Region, Eastern Region, Central Region, Eastern Region da kuma Greater Accra Region da kuma nan Western Region. Mu duba wannan wuraren nan, sannan mu koma in the year 2004, mu duba me ya faru wurin nan. Wanda kuke sauraron mu da kuke kallo wannan figures ga, kun gan kaman NDC sun make gain wannan wuraren nan. For the most part sun make gains, domin ka duba nan especially, sun shiga wurin nan suka kuma drop Kufuor ya sauko from 80% suka komo da shi 74%. Su kuma suka maintain a good 24.56%. Sun push, sun push, amma pushing nan was not enough to be significant. Amma nan ganga yana da more interesting, wanga guda biyun ga, domin nan ga in ka drop leading NPP daga headquarters su na Ashanti Region, sai ka kuma kana kuma drop su inda yake kuma battleground state ne, ko mu ce swing state, ko swing regions, yanda ake gana regions nan ganga. Ka gani ya musu, kana making shi difficult, kana forcing su su tafi outside Ashanti Region su je su samu wannan 6% da ka ƙwace hannunsu nan, kana forcing su kenan. Shi yasa ka kuma kana make wasu small small gains. Amma mu duba nan ganga, Central 38.94, 38, daga Eastern kuma 38.38. Mu duba wurin figures nan da kyau, 38.9, 38.3, NDC, Central and Eastern. Mu koma back in the year 2000, mu duba wurin nan, mu koma wurin nan mu duba in the year 2000 again, muna kallo 39 nan ganga. Actually, NPP, NDC 38, sun gain close to 1% kenan. Nan ganga they were about the same, amma nan ganga a small gain wurin nan, a small gain. Bottom line, year 2000 kuma ga inda NPP suka riƙa 80.25% wurin nan, shi NDC suka samu 19% kawai daga Ashanti Region. NPP 80.25, NDC just 19.75 in the year 2000. Amma wurin na NDC 2004 sun je sun cause damage for NDC, NPP. NDC ya cause damage wurin nan, domin sun fara break wannan wato wall nan da suka build ya NPP daga Ashanti Region. Sun fara make sure kamar ba su yadda Ashanti Region su stay cikin 80 percentile. Ya kamata su sauko da su wurin, sannan su pushing su su je on the defense, su je su buga defense su nan elsewhere. Amma Ashanti Region nan suna so NPP, NDC na son su make noise wurin da. To muka duba from year 2000 and 2004, za ga kaman NDC sun yi wani abu very good nan, sun drop shi Kufuor nan ganga, sun bari ya sauko from 80 percentile na ya je 74%. Suka kuma make sure kamar nan ganga ya kamata su gain, domin suka drop Kufuor ba su doki gain nan ba, sun yaƙin banza. To gashi na 80.25% daga Ashanti Region 2000 for Kufuor, 19.75 for John Atta Mills, 2000 kenan daga Ashanti Region. So 80 19. Muka duba kuma, very very obvious, za mu gan wannan sakiyan nan da wannan shekara 2004. Again, muna kallon 2004, kun gan yanzu 80 nan ya zama 74. Nan ga kuma around 19 or so ne ya zama 24.56 gain. To yanda mutum kake put work, wato kake aiki ka ci election kenan, ko da baka ci shi wannan shekara ba, ya kamata kana so soke wannan wuraren nan domin ka dismantle wannan wall nan for subsequent election. To nan shi John R. Mills ya soma wannan aikin nan, ya hope kaman abin ya help shi in the year 2004 ya ci election nan, amma bai happen ba. Wannan year shi ya lose. Amma da ya lose nan, mun zo mu ga kaman the following election da wannan aikin da ya yi na shiga wuraren da suke sawani ba su shiga nan ya zo ya pay musu dividends. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Mu duba figures nan ganga na year 2008. 2008, muka duba wannan wurin nan, final round nan kenan. Me ya faru wurin nan? Ba su yadda wato NPP sun koma back into the 80 percentile number. NDC, John E. Mills, John ya make sure kaman shi NPP candidate Nana Akufo-Addo bai ba shi dama ya shiga wannan wurin 80% daga Ashanti Region. Ya keeping shi right there at 74.2 0.72%, 74.72%. Shi ya yi ƙoƙari aikin da ya yi in the year 2004 wanda ya build wato vote level shi daga Ashanti Region ya kawo shi da 25% na. Shi bai lose ba, ya maintain wurin nan. Amma wangangan da suke lose wurin, ya kamata su je su making shi up nan, domin muka duba nan ganga daga Volta Region, NDC ba su yarda su shiga cikin 70 na, amma sun yi ƙoƙari daga Ashanti Region sun push NPP, NPP ya shiga cikin 70 a sama percent. Amma sunan su suka hold tight, ba su yarda ba wannan election ga, ba su yarda wurin nan ba, sun hold tight suna cikin 80s nan kuma 90s zamanin Rawlings. Tu wannan lokacin ba su taba saukowa cikin 70s nan ba. Amma in ya happen ne, mun ganci next screening nan, amma I don't think so, I don't think so. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Yanzu shi John R. Mills me yayi nan ganga? Banda ya shiga nan ga yayi barna daga Ashanti Region, ya build aiki ya yo, domin tun year 2000 ya soma wannan aikin nan, yana build abin kadan kadan har ya zo make sure kaman yana ya samu at least 25% cikin Ashanti Region nan. To wannan was enough to give him the presidency this time around, domin da ya maintain nan ya kuma ya keep su nan ganga 74 4%. Shi John Kufuor da shi ya je aka keep shi cikin wannan 70s, shi ya ƙoƙari ya je making shi elsewhere. Amma Akufo Addo shi ya kasa ya je make up wannan difference nan wani wuri, ya kasa in the year 2008. To wannan John R. Mills ya tafi Brong Ahafo Region, shi ya capture wurin ne, ya karɓi wurin duka, ya karɓi 51.29%. Ya koma kuma Central Region, inda yake ya ba shi wuya ƙwarai, ya ba shi wuya, ya zo ya karɓi wannan wurin nan. Da ya karɓi wurin nan, ya Akufo-Addo ya manage ya keep Eastern Region. Amma sai shi John R. Mills ya build good enough vote daga Greater Accra Region, ya karɓi 54.53%. A Nana Akufo-Addo ya keep 45.47. Northern Region ya keep wurin nan, ya keep kuma Upper East and Upper West. Volta Region again, kun ga abin da ya yi, 86.6%. Bai yadda ya lose wurin nan ba, suna maintain wani areas sun nan. Amma sai su NDC suka yi ƙoƙari suka bari dominance da NPP suka enjoy the previous election na ya sauko from the 80s to the wato 90s nan, don da Kufuor ya zo farko ya shiga cikin 80s nan, which was a big blow for NDC. Ba su shiga cikin 20s ba, suka yi ƙoƙari suka shiga 25.28% this time around, a big gain.
Big gain. Kuna sauraron mun Kibla FM, wannan special episode na shiri mai suna Political Review, Election 2020 daga Ghana. A December 7th, 2020 za a yi wannan zaben nan. Amma wannan historic figures shi zai gwada muna inda za bi, inda za ka yi, me ya kamata ka yi ka ci wannan election ga. As we proceed, kun gane picture nan, kun draw idea nan duka cikin kanku. Cable FM mun keeping ku involved. To, year 2008, Atta Mills ya zo ya fight, ya karbi 50.82%, ya ci election da shi, ya zama president. 50.82% ya ci. Nana Akufo-Addo ya karbi 49.18%. Very close election. Abin da ya sa ya yi close, shi wannan bai shiga wuraren 53-54% nan ba, domin ya lose Eastern Region. Ya lose Eastern Region na. Inda ya Atta Mills ya ci Eastern Region na, da shi kenan ya shiga wuraren 53-54%. Amma again, kana need 50 plus 1%, plus one vote, 50% plus one vote ka ci presidency da Ghana. Shi yasa ba ruwan shi, ya samu 50.82, enough, ya zama president. Shi ya win wurin nan. To, the following year, wannan shekaran ga da shi wannan Atta Mills ke cikin office, shi ya mutu cikin office. Shi wannan shugaba John Atta Mills ya mutu cikin office. Da ya mutu cikin ofisin, shi wani vice presidentin shi mai suna John Dramani Mahama ya zo ya take charge. Ya take charge. To, da ya take wannan charging nan, sai ya complete sauran shekarun da ya saura ma Atta Mills. Da ya gama wannan shekarun, sannan shi da kanshi ya zo ya saya takara again. Tsakanin shi da wa? Tsakanin shi da Nana Akufo-Addo. Suka saya again election 2012. To, wannan election nan, wani me faru wurin nan? Mu duba wannan figures nan kuma mu fahimci wasu abubuwa. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. 2012, boom, kuna kallon shi a gabanku. Gashi nan election result na 2012 tsakanin John Dramani Mahama da kuma Nana Akufo-Addo. To, Nana Akufo-Addo da John Dramani Mahama suka tafi one on one. Akwai other candidates, amma believe me, sun samu wani peanut, ba su contend ba. No, sun dai sun stand, amma ba su cikin contention da abin na wanganga. Su ne major candidate nan. Predictably, kagan kamar su da su zama wannan president nan, su ne. Amma for the sake of a yi transparent kuma ko system ya work yadda aka plan, ya kamata other candidates nan a bar su saya su kuma takara. Kamar muka duba ko wasu political parties dan ganga, ga GCPP sun samu 0.25%, ga CPP 0.08%, PNC sun samu 0.06% daga Ashanti Region kenan. Ta John Dramani Mahama wannan shekara, year 2012, 2012, da ya zo ya ci election nan, aikin da wa'ancan Atta Mills ya yi, the same anya shi kuma ya bi. John Dramani Mahama, anyan da shi Atta Mills ya bi, wurin shi ya bi, bai bi anyan da Rawlings ya bi ba. Don Rawlings ya bi wani anya daban, mun zo mu fahimtar da ku wannan wurin da ya bi nan. Amma shi John Dramani Mahama, shi ya je bi anyan da shi Atta Mills ya win. Da wannan anyan nan bai sa baka saba kana bi wurin ka zama president ba, amma shi Atta Mills ya bi wannan anyan nan, shi John Mahama kuma shi ya zo bi the same anyan nan, ya win election nan. Very close election. John Dramani Mahama ya samu 50.7%. Nana Akufo-Addo ya samu 47.78 percent, 74%. To, muka duba Ashanti Region, me John Mahama ya yi wurin nan? John Mahama she outperform Wato abin da Atta Mills ya yi wurin nan, shi ya fita wurin 25% da Atta Mills ya samu daga Ashanti Region. Shi John Mahama ya kara another 3% wurin nan, ya samu 28.35% John Dramani Mahama ya karɓi daga Ashanti Region, which is huge. Banda lokacin da Rawlings ya samu, I think, 32%, either 92 or 96. Shi wannan shi ne the second highest da shi NDC suka samu wurin nan, domin gashi ya samu 28.35%. To, da ya samu wannan figure nan kuma, NPP shi su kuma suka sauko kasa yanzu ga. From 75% suka sauko, suka zo suna samun nawa? 70.86%. To, ya musu wuya, domin NPP nan daga Ashanti Region historically wurin suke samun vote sosai. In suka samu cikin 80 sama percent nan, she koko cikin upper 70s, she musu easy su je sauran wurare nan su karɓi kadan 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 kadan, su gama su win wurin nan by close margin, su doki presidency nan. Amma this time around, John Dramani Mahama sai ya yi ma Akufo-Addo barna daga Ashanti Region, ya sauko da shi, ya sauko da shi, ya bashi 70%, 70.86% Akufo-Addo ya karɓi wurin nan, ya sauko another 5% thereabout. Shi Mahama kuma ya increase leading shi wurin nan, ya kara makan shi 3% extra, 28.35% daga Ashanti Region nan. Ya make wurin very close. Yanzu shi ya push shi Nana Akufo-Addo ya tafi sauran wuraren ya je karɓi vote. Nan ganga da ya mishi barna, ya je sauran wurare je karɓi, ya tafi wurin ya je karɓi. Abin da ya gaya mishi kenan. To, da suka soma sauran battle nan ganga, very interesting. NDC, Mahama shi ya seize wurin nan, gashi ya increase lead nan. Yanzu da ya kamata Akufo-Addo ya yi sauri-sauri ya zo ya make up wannan 5% nan cikin first contesting, shi ya kasa, bai making shi up ba. Maza maza maza, John Dramani Mahama ya karɓi 51.49% daga Brong Ahafo Region. Suka move on to Central Region. Akufo-Addo ya zo wurin ya zo ya rigima. John Mahama ya hana shi, ya ce no, ba ka yin wannan rigima nan. John Mahama ya karɓi 52.12% daga Central Region. Muka sauko daga Eastern Region, don yanzu ga Akufo-Addo yana cikin fata ya make up wannan 5% nan. Amma John Mahama kuma yana bi build sauran wuraren, bai ba shi dama. To, wuraren ga na da very critical, domin muna saukowa kasan da mun je unguwar NDC na. Shi yasa nan ga Brong Ahafo Region, Central Region, Eastern Region, Greater Accra, wuraren nan ne ya zama kamar suna swing, yana da very normal either party ya win. To, gashi nan wannan wurare ya kamata Nana Akufo-Addo ya make up difference ne, capture wasu wato regions wurin nan. She nan ganga she ya zo ya kasa daga Central Region, ya kasa kuma daga Brong Ahafo Region, amma she ya zo ci daga Eastern Region. Da ya ci Eastern Region, ya samu 56% wurin nan. In kuka compare wannan 56.3% daga Eastern Region na, mu koma da previous election, mu koma previous election da muna kallo 2000 and, yeah, a ba mu 2008, a ba mu 2008 there. Muna kallon 2008 Eastern Region NPP, kun gan 55.78, almost 56%. Shi yasa bai make gain wurin nan ba, ya win wurin nan amma by maybe less than 1% ko 1%. NDC wannan year 2008, 44.22%. Yanzu mu koma wannan wato year 2012, mu ci gaba da wannan analysis na wannan shekarar nan. Again, gashi nan 56 ya ci wurin nan. Yana need ya make up nan ganga 5% da yake ya drop nan, amma shi ya zo ci nan ganga, mu doke shi ya ci wurin nan by 1%.
Eastern Region na NDC kuma suka lose, suka drop down by 2% ko 1 point something percent suka lose. Bai make up wannan drop nan ganga, bai making shi up daga Brong Ahafo ba, bai making shi up daga Central ba, bai making shi up daga Eastern ba. Greater Accra bai making shi up ba, shi lose wurin nan. Shi Nana Akufo-Addo ya lose wurin nan kuma. Da John Mahama ya karɓi Greater Accra ba with 52.31%. Yana karɓar wurin na yanzu she ya shiga territory da yake ba unguwan NPP ba ne, wurin zai musu wuya. Shi ne na Northern Region, boom, me faru wurin nan? She John Mahama ya doki 58.23%. Duba inda NPP suke 39.11% year 2012 daga Northern Region. Muka zo nan gan kuma Upper East Region. Again, NDC suka doki a big chunk of the vote, 66.44%. NPP suka doki 29.29, which is not enough. Muka zo nan gan kuma Upper West, me faru wurin nan? John Mahama again ya hana NPP su make move wurin nan. NPP suka samu just 29.26%. Me John Mahama yi? John Mahama ya doki 56.54%. Volta Region ya repeat wannan abin nan, 85.6%. Kun gan Volta Region ga abin da NDC suka yi wurin nan throughout 1996 har 2016 election, suna dominate wurin nan, ba su yadda su sauko below 80% nan, ba su yadda, suna fight wurin nan. Amma mu duba nan ganga Ashanti Region. Wannan Ashanti Region shine kuma stronghold na NPP. At one point suna shiga cikin 80 sama percent, amma NDC sun yi aiki wurin nan, suka zo suka shiga 30, 28%, suka sauko da wato NPP from wannan 80% in all the way down to 70%. Big, big damage ne suka cause ma NPP daga Ashanti Region. In Nana Akufo-Addo yana so ya win 2020 election, wannan 70% ga bai mishi enough. Daga Ashanti Region ya kamata ya push abin nan, at minimum ya put shi to around 76%, sannan ya capture wuraren da yake ya capture 2016 ya win election. Amma in dai wanga abubuwan ga da John Dramani Mahama in ya repeat iri wanga figures ga daga Ashanti Region, in ya keep kuma NPP at bay, bai bar sun je cikin areas nan ba, ya keep su ta wuraren 70, ya shiga da su wurin Northern Region, Upper East, West and Volta Region na, ya cause musu damage. Then John Mahama ya yi win election ga, domin looking at 2012, John Mahama ya prove kaman he's very good in ya zo wurin a compete daga Ashanti Region. Ya prove kaman wurin nan he can fight, domin 28% da ya samu, 28.35% da ya samu daga wannan Ashanti Region cikin the year 2012 da ya ci election ga, ya kuma drop NPP to 70%, which is one of their lowest since the first election. One of their lowest performance in NPP cikin wannan region nan ke ga. Kuma waye cause musu wannan? John Dramani Mahama ya cause musu wannan, ya bar suka register one of the lowest percentile victory for NPP in Ashanti Region. To in dai ya prove wannan based on 2012 election ga, in ya repeat wannan abin nan, then Nana Akufo-Addo ya kamata ya firgita kuma ya damu. Amma in dai Nana Akufo-Addo in ya push wannan figure ga back into the 70s, upper 70s, then ya cause ma John Dramani Mahama a matsala. Shi dai John Dramani Mahama ya sweep wancan wuraren nan. Amma akwai wasu wuraren da yake ka sweep wurin nan ba wani huge margin, yana da difficult, at least historically, amma not possible. Amma in ya soma aka waye gari on the 7th of December 2020, Aka waye gari wannan ranar nan, sai John Dramani Mahama ya register irin wanga figures ga daga Ashanti Region. In ya register irin wannan figure nan, then ya zamo a very difficult day. Ya zamo a very difficult day for wato Nana Akufo-Addo and NPP. Domin again ya pushing shi, ya push Nana Akufo-Addo ya je ya play catch up. Wannan catch up nan kuma zai difficult catch up for wannan wuraren da yake it's not too friendly for the NPP, even though suna make gains. Su ma suna make gains wani wurare, mun nuna wasu figures wurin nan. Akwai wani abubuwan kuma da yake John Dramani Mahama kuma ya kamata ya stop. Mun ga wasu abubuwan da yake shi kuma ya kamata ya magance abin nan, domin wannan abin nan tun 2008 abin nan yake build. To John Dramani Mahama 2020 ga inda yana so ya win election, ya kamata ya stop wannan abin nan da sauri. Kuma ya kamata mutanen shi on the ground su kuma su yi wannan aikin nan, su make sure kama abin nan kar ya continue cikin wannan election year 2020. In ba haka ba, you forget it, an defeating shi. Koko in ya win, ya mishi wuya, amma in ya fix wannan wurin nan, ya mishi very a little easier ya je ya proceed ya win vote elsewhere, ya samu ya make up wannan 50% plus one voting nan. Amma Nana Akufo-Addo shi kuma wuraren da ya win wannan year 2012, wannan wuraren ya kamata ya repeating su. Amma nan ganga 12% da ya samu, 12% da ya samu daga Volta Region in the year 2012, ya yi ƙoƙari shi kuma ya increase wannan number nan. Abin da ya sa bai yiwuwa daga kai stronghold ka na Ashanti Region ana drop maka support ka, an kawo ka cikin 70% nan ganga, an kawo ka, John Mahama ya kawo ku 70.86% in the year 2012. Bai yiwuwa kai baka increase wannan lead nan, baka build anything. Shi stronghold shi baka ci abinci wuri, amma naka yana ci abinci wurin nan, to ya zama maka problem. Amma John Mahama kuma ya kamata ya yi consistent, domin abubuwan ga da ya yi daga 2012, mun zo mu duba 2016 ya bi ya kasance. Domin wannan election ga 2012, John Dramani Mahama ya win, Nana Akufo-Addo ya zo second. Amma akwai disturbing picture nan, 70 percent da NPP suka ci daga Ashanti Region, ya kamata su pushing shi back to mid to upper 70s. Wanga na NDC, su push NDC kuma back wurin nan to around 20%, kada ya wuce 25%. In suka pushing su wurin nan, sun bari yanzu NDC in suka zo wannan Brong Ahafo da kuma Central Region, za su zo first of all su make up difference da suka lose nan ganga, sannan su build lead, su zo su doki wannan critical regions nan. Amma inda suka maintain nan ganga, sun aje wato Nana Akufo-Addo same position in 2012 inda suka aje shi, wurin da su aje shi kuma in 2020, inda bai yi wannan aikin nan ba, ko da yake ya win in 2016. Amma inda John Dramani Mahama in ya play iri wanga cards shiga da kyau, da ya put Nana Akufo-Addo back in this same position abin da ya mishi in 2012. Wannan abin da ya mishi kuma, banda John R. Mills, ba wanda ya taba yi ma NPP wannan abin nan. Mun zo mu gwada muku abin da ya sa su bi suka yi wani abin da yake su kawai suka yi ma wannan NPP wannan abin. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Yanzu mu je the year 2016. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, kuna kallon kan screens ku. Wanda kuke saurara kan radio equipment ku, kun ta ji maganar mu, amma wanda kuke kallo Kan YouTube channel na Kibla FM da kuma Facebook page na Kibla FM za ku gan screening na. Wannan election 2016, wanda ya win election nan, before we proceed, shine Nana Akufo-Addo, NPP, sami ya samu 53.56%. John Dramani Mahama, NDC, 44.69%. Good. Abinda John Dramani Mahama ya yi ma Nana Akufo-Addo in the year 2012, Nana Akufo-Addo the year 2016 ya learn lesson. Ya ce bai yadda wannan abin ya faru, bai yadda, ya learn lesson. Ma zai rama, wai zai rama. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, mu duba figures ga da kyau, wai zai rama. Inda John Dramani Mahama ya push Nana Akufo-Addo ya kawo shi down to 70% in 2012. Nana Akufo-Addo ya kuma back in 2016 ya push NPP back to 75.99% daga Ashanti Region. Ya learn lesson ne gan kaman wannan Ashanti Region na in suka lose wannan key vote na wurin nan, ya kamata su zo su making shi up elsewhere. To wannan na ya bari John Dramani Mahama da NDC su samu wani relief, kuma ya bari su kuma mutanen su su lose hope. Ya kamata ya koma da NPP back to wannan mid to upper 70s na shi ya yi abin na in 2012. Nana Akufo-Addo ya samu 70% daga Ashanti Region. In 2016, boom, shi ya koma back to 0.99, ya koma back to 76%. Ya komo da party nan back to 76%. Shi ya drop John Dramani Mahama da ya samu wannan 28% na, ya ƙwace percentile hannun shi, don from 28% ya karɓi 5 good percent hannun John Dramani Mahama. In kuka duba nan ganga, shi kuma lokaci yana cikin 70 point something percent, shi ya komo back to 75.99%. Why again? Nan ganga da John Dramani ya lose wannan 5% nan, boom, NPP suka gain, sun karɓi abinsu. Sun karɓi abinsu daga Ashanti Region. To nan John Dramani Mahama for the year 2020 ya kamata ya je wurin nan ya destabilize NPP again wurin nan. Kuma Nana Akufo-Addo ya kamata kar ya ba John Dramani Mahama dama ya shiga wannan 28, 26, 27% nan. Kar ya ba shi wannan dama ya koma wurin nan. Shi kuma nan ganga 75% plus ya keep wannan level nan. To in ya keep wannan level going forward, Brong Ahafo, Central Region, Eastern Region, Greater Accra Region, ya put NDC da kuma John Dramani Mahama on the defense. Domin again, in contest na yayi close nan, ko mu doke shi nan ganga, John Dramani Mahama ya za ƙoƙari, mu doke shi misali, ya ci nan ganga, da ya ci wurin nan sai ya yi mai, sai ya ci wurin nan ba kiman 1%, sai ya zo ci kuma nan ganga kuma by 1%. Northern Region, Upper East Region, Upper West Region, Volta Region, da wannan wuraren nan ya stay the same kamar yadda ya perform daga in the year 2012, bai ci election nan, domin na ganga ya come back to disturb him, to hunt him. Domin yanzu ga ko ka ci wannan wuraren nan by 111%, nan ganga ka lose by 5%. Isa in ka make by population, ka make wato 3%, 2% na ya costing ka election nan, ya costing ka John Dramani Mahama. Shi yasa daga NPP su suna need su retain irin wanga figures ga for the year 2020. NPP na need ya hold, sannan NDC kuma suna need ka su give up daga wurin nan, su kuma su push wurin nan daga Ashanti Region nan su samu good result wurin nan. Ba su ya su win Ashanti Region nan, bai happen, not for long while, amma su yi ƙoƙari su shiga cikin wato wannan 28% kamar yadda Mahama ya yi in the year 2012 da ya win, ya koma back to wannan wurin nan, ya koma wurin nan. Brong Ahafo Region, Central Region, Eastern Region, Greater Accra Region. Banda Wannan Ashanti Region da Volta Region da Northern, Upper East, Upper West. Banda wannan wuraren nan, banda, okay, mu yi shi one at a time. Banda Northern Region, Upper East Region, Upper West Region, the Volta Region, NPP sun taba cin kowane region. Kowane region da ya sauran sun taba ci, suna da track record of winning over there. Kuma sun san sun yi su win wannan wuraren nan. Amma ka je Northern Region, Upper East Region, Upper West Region, Volta Region, wannan kowane election NDC ke win wurin nan. Kowane election NDC suke win wurin nan. Amma kagan wanda kuke sauraron mu, Brong Ahafo Region, Central Region, Eastern Region, Greater Accra Region da kuma Western Region. Wannan wuraren nan NPP sun taba cin wurin nan duka. Sa'annan kuma NDC, banda Ashanti Region, nan ga Ashanti Region, sun taba cin all the other regions. All the other regions. Shi yasa by regions, NDC suna win more regions. By regions, suna win more regions koko collectively sun taba win more regions by regions. Amma wannan nan suna su win wasu regions, muka ce more regions ba kaman per election ba, no, kaman combination. Combination. Domin mu doke shi NPP, Volta 1, Upper East 2, Upper West 2, Upper East 3, Northern 4. 4 regions kenan. Shi yasa in muka duba kuma nan ganga Western Region, ga Greater Accra Region, Eastern Region, Central Region, Brong Ahafo Region, Ashanti Region, 5. Shi yasa ba per election ba, amma in combination suna samun more combination. Amma John Dramani Mahama, to put it in a simple way, ya kamata ya koma back to 2012, aikin da ya yi ne je repeat wannan aikin nan. Ya fara daga Ashanti Region, ya sauko da Nana Akufo-Addo, ya koma da shi back to 70% or below. Ya koma back to NDC kuma su koma back to 28 to 30% range nan. Su koma wannan wurin nan. In suka koma wannan wurin nan, akwai abin da ya sa ya kamata su koma wannan wurin nan. Duk wanda kake pay attention to wannan shirin mun ga on Cable FM, ka fahimci abin da ya sa ya kamata su koma wannan wurin nan. Domin mu kara fahimta, ina so mu koma back to 1992, mu koma back shekara a ba mu 92, a ba mu 92, boom, muna kallo 92 na a wato kan screen. Ku duba abin da shi former President Jerry Rawlings ya yi wurin nan. Wannan election nan 32% ya zo karɓi. Big blow for NPP, domin sun zata kamar wurin nan ne headquarters na wannan NPP. Amma shi ya zo wurin na out of nowhere ya zo karɓi 32.24%. Amma da aka tafi wannan shekara na 1996, me suka yi wurin nan? Me suka yi wurin nan? Za mu gan abin da NPP suka soma yi wurin nan. Wannan lokacin 1996 shi suka soma aiki wurin nan. Suka increase to 65%. Domin farko nan 60%. Suka ce, okay, Rawlings kuma wurin nan bai sake ba. Yana riƙe da wannan 32 nan. Kun ga lokacin da ya riƙa wannan 32 so biyu, 92 and 96, ya ci election nan both years. Lokacin da ya make sure kaman ya cause ma NPP damage daga Ashanti Region, ya keep su in the 60s percent. Ya sa abin da yake yi.
Da ya keep musu wurin nan, shi ya shiga da kanshi wuraren 30% da wurin ya fara bata musu election din su. Ya shiga sauran wuraren duka, ya je ci wannan regions nan. Sannan ya zo dominate 94% daga Volta Region. Nan indication 32%, boom, ya ci 92. 32%, boom, ya ci 96. Mu koma kuma the year 2000. The year 2000. A ba mu the year 2000. Good. Wannan the year 2000 ga da John Agyekum Kufuor ya zo, sai ya gan kama yanzu mun gane abin da kuke yi. Ya ce ma NDC, mun gane abin da kuke yi. Mun koma da ku kasa daga Ashanti Region nan, sannan mu bi ku sauran wuraren nan. Abin da ya gaya musu kenan. Shi me ya yi? Shi ya tura NDC 19% ya bar suka samu daga Ashanti Region. Su ya NPP suka komo da kansu back to 80% for the first time. Suka ce ba su shiga cikin 60s nan. Ba su shiga cikin 60s ko low 70s. Suka je suka karɓi 80.25%. Da ya yi wannan aiki shi John Kufuor, shi ya ci wannan election nan in the year 2000. Ya ci wannan election nan. Domin nan ganga da ya doki wannan big leading na 19%, in muka duba from 19% da abin da John Dramani Mahama yi 2012 ya zo sake wannan abin nan, big difference ne. Big difference ne. Isa Kufuor bai ba su wannan chance daga Ashanti Region ba. Ya make sure kamar ya keep su 80%, ya tafi wannan wurare na again, Brong Ahafo Region, Central Region, Eastern Region, Greater Accra Region. Ya cici wannan wuraren nan sometimes very in a dominant form. Muka duba nan ganga, they in the 30s, he's in the 60s. They in the 30s, 63, you know, in the 60s. Shi yasa ya yi aiki wurin nan. Shi yasa historically NPP za kaman daga Ashanti Region nan, wannan region suna require certain minimum wato figure su ci wannan region. Kufuor ya ci wurin nan 80.25%, ya bari NDC suka riƙa just 19.7%, not even 20, ba samu 20 kirki ba. To wannan yana cikin aikin da John Kufuor ya yi daga wurin nan. Muka zo da yake so ya repeat shi John Kufuor ya repeat in the year 2004. Me yi wurin nan? Shi ya keep 74.11%. It was enough. Ba NDC wurin nan kuma suka realize kaman ya kamata su koma aikin da Rawlings ya yi, ya ci election 92 and 96 da ya soma by being very competitive cikin wato Ashanti Region, ya compete wurin nan ya samu 32%. Su kuma ya kamata su increase, kar su yadda su je 19% abin da shi J.A. Kufuor ya musu in the year 2000 election. Kar su yadda da wannan wurin nan. Boom, da John Mills ya zo, shi ya soma aikin nan kadan kadan. Ya fito da wannan resultin da ya samu 19% daga Ashanti Region, shi this time around ya boosting shi up to 24.56%. Ya soma aikin nan, almost 5% increase. Nan ganga kuma boom, shi drop J.A. Kufuor, ya drop shi from 80% na ya kawo shi 74.11%. Sun kan kaman ya kamata wannan figure sun ga daga Ashanti Region nan, kar su give up ne shiga wannan wurin ne ya shiga wurin nan. In bai shiga ba, suna da problem. To yanzu mun gan trending kenan. That means akwai wani abin da ke faruwa anytime in NPP suka shiga mid to upper 70s to the 80s, NPP bai win election ba, su taba win ba. Is another indication. Wannan statistics ya nuna muna indication nan kenan. Kuna sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar.
Website mu shine www.kiblafm.com. Ta dan John Mills da ya build Ashanti regional voting shi in 2004 bai ci ba, ma ya perform a little better. To da zai zo ci in the year 2008, za mu duba yanda ya yi wurin nan. 2008 ya learn lesson. Da ya zo 2008, me yi wurin nan? Sai actually mun samu a different screen kan wannan 2008 nan. Mun move on to another one. An ba mu the wrong screen. Okay, mu komo 2012 nan. A kamu da wancan screen nan. Mu komo 2012 nan ganga. 2012, John Dramani Mahama da ya zo, me ya zo yi nan ganga? Me ya zo yi? Ya shiga 28%, 28.35% Ashanti Region. Ya drop abin nan, ya drop, ya keep su inda ya kamata su keep su win abin nan. Ka su shiga upper 70s nan. At the minimum, su keep su 73, 74 nan. Su kuma NPP su make up difference nan, ka su bar wani party daban ya doki, NDC. Ka su yadda wani ya doki. To nan ganga John Dramani Mahama ya learn wannan game nan from John Mills. Shi ya zo ya ci gaba da wannan abin nan. Ya ci gaba da wannan abin nan, ya deliver the same, ko kuma mu ce close to the same wato result, amma shi ya samu a little better cikin Ashanti Region na. To nan ya prove ma mutane kaman ya yi compete daga Ashanti Region. To in the year 2020 ga yana need ya yi wannan aikin da ya yi 2012 nan. Ya yi wurin nan. In ba ka ba, in NPP suka blow shi wurin nan, suka shiga cikin upper 70s to 80s nan, ya forget it. Ya mishi almost impossible. Ya mishi almost impossible ya ci wannan abin da. Ko da yake kaman kuna kallon wani screen daban ne, mu koma back to wannan 2012 again. Good, sorry for wannan interruption da ma mun komo to 2012 again. Gashi wanda kuke kallo. John Dramani Mahama, 28.35%. John Dramani Mahama. Ashanti Region ya drop NPP from the upper mid, upper 70s in now. Go somewhere a little bit close to 80s. Ya suka drop it all the way to 70. You repeat wannan abin nan nan ganga. Kada ya je struggle to make it up elsewhere. Domin ya zo Northern Region, Upper East Region, Upper West Region, Volta Region. In ya zo zai make up wannan difference wurin nan, bai make any difference. Domin NPP suna there around wanga figures ga, sun yi wasa ta wannan figures nan kuma. Amma in suka dominate shi nan gangan, suka keep wannan figures ga a little close to abin da zai samu wurin na, ko da yake in ya ci Northern, Upper East, Upper West, Upper Volta nan, bai make him any difference. Ya lose election nan by very close margin. Shi yasa aikin shi nan ya koma kan boarding nan. Sa'an nan kuma the registered voters kuma da aka samu sun increase from previous elections nan. From 2012 election, an increase. Greater Accra da Ashanti Region, an samu big increases wurin nan. Shi yasa inda increase da aka samu nan ganga bai fight wani ya zo ya shiga cikin NDC ba, zai je ya reinforce NPP, then NDC suna cikin matsala. Amma in dai wani increases nan kuma ya yi ƙoƙari ya samu some of this votes nan, ya increasing shi, ya keep wanga NPP na in this around the 70 mark nan, then ya look a very good day for John Dramani Mahama. Ina ce mun duba figures nan, mun duba na shekarun duka, including wato 2016. Shi ne kuke kallo yanzu nan, 2016. Da wannan 2016 again, me Akufo-Addo yi? Abin da ya koma wannan 75.99% nan. Wannan historic trend da muka gwada muku tun after 1992 and 1996 election, NPP suka learn wannan lesson kamar ya kamata su ta maintain certain percentile Wasu wurare in suka maintain wannan wurin nan, sun perform well. Wasu sun perform very well wurin nan. Sai suka soma wannan aikin nan. To abin nan, anytime in ya play duka, suna win election. Anytime in ya play, NPP na win election. In bai play out kuma ba, NDC suna win election nan. Nan ya baka wani trend kenan, trending kenan. In ya play, suna win. In bai play ba, ba su win. Another way da ake doka a fight for votes kenan. Shi yasa in John Dramani Mahama ya yi wannan aikin nan, dan ya yi deny wannan result da kuke kallon ga na 2016 from repeating itself in 2020. Ya deny wannan abin nan. In ya go back to wannan anyan da ya bin, ya yi ci wato election, ya yi win. Amma in dai bai koma wannan anyan nan ba, ya mishi difficult, ya mishi very difficult. Amma ya fight wannan wuraren nan, ya zo kuma wannan swing areas kamar Brong Ahafo, Central, Eastern, in ya win wannan nan kuma ya keep nan ganga, kawo su down to the 70, ya build nashi 28, 30% over there. Yana stand to have a very good day. Domin data nan yana point to so many things. Akwai wani abu kuma da ya kamata John Dramani Mahama ya avoid. Ya kamata ya avoid wannan abin nan. Abin da ya kamata ya avoid, wanda kuma mun gan shi cikin wannan datan ga da kuma bincikenmu da Qibla FM muka yi, shine akwai wani region da ake kiran shi Central Region. Wannan Central Region, wanda kuke sauraron mu, za mu koma kan mapin nan mu ba wasu mutane idea inda shi Central Region nan yake. Shi yasa in a moment za bari mu gan wannan location nan. Good. To yanzu an bari muna kallo wannan screening nan. Mapin Ghana ke ga kuke kallon su nan. Ga 92, 96, 2000, 2004, 2008, 2012, 2016. Mapin ƙasar kenan. Central Region ga inda yake cikin nan ganga, ga Central Region wurin da yake, koko nan ganga ga shi nan. Nan ga kuma ga Central Region. Ga Central Region. Map guda ne mu arranging su yanda zai fit screening nan. To yanzu muka zo nan ga Central Region nan. Central Region shi ke ga. Central Region shi ke ga. To, wannan Central Region nan, by the figures nan, akwai wani trending da muka gani da ya kamata NDC su avoid. In trending ya continue, ya kawo ma NDC matsala. Shine since the election 28, 2008, wannan shekaran ga. Tun wannan lokacin nan supporting NDC yana drop a little bit by percentile, yana drop a little bit. Ya kamata su duba wurin nan su putting shi back on track. In ba haka ba, in wannan wurin nan kuma in suka losing shi outright, in ya zamo akan ga kamar da ya zamo nan, sun lose election nan, ko ya zama musu very difficult to win. Domin muka duba in the year 2008, 2008, wannan shekaran nan 44.22% Central Region. From wannan wurin nan kuma ya zo zamo 42.61%. From wannan wurin nan kuma ya zo zamo 35.82%. That means three straight election, wannan trending da yana drop. Yana drop. At least mun ce the last two election na ma is more clear, domin 44.22 ya drop, 42.61 drop, 35.82 drop. In wannan trending ya continue, to ya ma Shi John Dramani Mahama impossible ya ci Central Region nan. Kuma yana da very important, very important. Abin da ya sa na ce yana da very important, mu duba map ga da kyau. Ga election da NDC suka win. 1992 NDC suka win, sun win Central Region. 1996 NDC suka win, sun win Central Region. 2008 NDC suka win, sun win Central Region. 2012 NDC suka win, sun win Central Region. 2016 da NPP ya defeat NDC, NDC sun lose Central Region. 2004 da NPP suka defeat NPP, NPP suka defeat NDC, NDC ya lose Central Region. 2000 again NPP suka defeat NDC, NDC kuma sun lose, NDC ya lose again Central Region. Wannan wuraren nan tun da NDC suke win elections, ba su taba win election nan without winning wannan Central Region nan ba. Bai taba happen wani ba. Ga kana election duka da aka have cikin history Ghana from 1992 to present kiga. Green side nan da dark green, NDC tun da aka soma election, NDC ba su taba win election without winning wannan wuraren ba. Sa'an kuma in muka duba kuma wani ababen da John Dramani Mahama da suka yi suka win election da shi, John Dramani Mahama da Atta Mills, wato anya ɗaya suka bi suka ci elections. Ku duba mapin da John Dramani Mahama, Atta Mills ya ci da shi, shi ke ga mapin da ya ci da shi ke ga. The only place da ya lose shine wurare guda biyun ga, shine the two places da ya lose, Ashanti Region, Eastern Region. Da John Dramani Mahama kuma ya zo, the same identical path anya ya bi, ya yi mai ya win daga wuraren duka, ya lose Ashanti Region da kuma Eastern Region. Amma shi ya perform a little better daga Ashanti Region than abinda Atta Mills ya yi. Nan kun ga blue yana da dark, yana gwada kaman an dominate Atta Mills daga Ashanti Region ya fi abin da aka yi ma John Dramani Mahama. John Dramani Mahama ya perform better than Atta Mills daga Ashanti Region. Banda wannan, anyan da suka bi na anya ɗaya ne suka bi suka ci presidency nan da shi, the same path. Amma me ya faru in a year 2016? Akufo-Addo su kuma suka decide kaman ba su yadda, ya kamata su koma anyan da suke bin suke cin election da shi. Su kuma nasu shi ke ga abin da Kufuor ya build musu. Kun gan da shi ya build the same path J. Kufuor ya bi ya ci election in 2000 and in 2004. Ya kamata su koma wurin nan su repeat the same thing. But Akufo-Addo, after losing these two elections nga, shi decide kamar ya kamata ya koma back to the status quo. Shi ya komo back, ya doki mai boom, ya repeat wanga map ga. Ku duba 2004 da 2016, abinda J.A. Kufuor ya yi 2004 shi daidai a Nana Akufo-Addo ya repeat. Gashi nan, big dominance in the Ashanti Region, ya ci kuma good enough margin daga Eastern Region. The only place da NDC suka dominate sosai, sun ci wanga wuraren ga northern part of the nation, suka dominate daga Volta Region, amma not enough, domin wanga central part of Ghana, ta wurin Greater Accra, ta wurin Brong Ahafo, Western Region, Central Region, wannan wuraren nan su almost all the election wanda ka lose wannan wuraren nan, baka ci election nan, baka ci presidency.
Shi ke ga, shi yasa looking at a map from 1992, 1996, 2000, 2004, 2008, 2012 and 2016 ya yi very direct mutum ka gane abin da ya kamata ka yi, abin da ya kamata ka yi. Daga Eastern Region, mun gaya muku support to NDC daga Eastern Region yana drop, yana drop wurin nan since the year 2008 yana drop. Ya kamata Mahama ya magance wurin nan daga Eastern Region nan, ya magance wurin nan, kada abin ya saura yana drop. Nan ganga kafin a kai nan ya drop, kafin a zama nan ganga yanzu NPP sun fara mai da wurin nan abin da Kufuor ya yi. Kun gan ko dark blue, nan ganga light, da suka mai da wurin nan light, NDC sai suka win. Ba su win region ba, amma sun win election nan domin sun keep wurin nan light. Suka keep nan ganga kuma light, sun compete, amma abin ya so ma zama wanga kalan ga dark blue, not the darkest, amma sun win. Su shekan kaman NPP sai su win. To shi wanga mutum, President Nana Akufo-Addo, shi koma je repeat wannan abin nan. To wannan trending na Mahama ya kamata ya stop shi ASAP da sauri, ya stop wannan abin nan, kada ya bari wannan trending nan ya continue. In ya ci gaba da wannan abin ya cause shi problem. Sannan kuma daga Central Region, daga Central Region kuma ya kamata John Dramani Mahama wannan wurin kuma ya yi ƙoƙari ya maintain wani good performance wurin nan Central Region. In baka ba wurin kuma ya cause shi a headache, ya cause shi headache nan Central Region. Singa nan ga Rawlings ya dominate wurin nan big time, amma ya turn light green, light green, light, ina ta drop from this election down, ya drop wannan figures na wurin. Kuma ya kamata John Dramani Mahama ya perform well wurin nan, domin ya lose wannan wuraren nan again ya go against history, especially nan kun ga nan ganga nan wurin nan da nan da nan, all the elections banda Rawlings, kowa na buƙata ya ci wurin nan. Amma ba sai ka ci wurin ka wini ba, ka kai ka compete ka ci. Amma muka duba nan, Mahama bai ci wurin nan ba, John Mills bai ci wurin ba, amma sun win election nan domin sun keep wurin nan a little bit manageable. Amma dai ya drop from nan ganga to nan to nan, shi yasa nan shi ya zama mishi problem wurin nan. Sannan ya lose wannan key areas nan wanda yake swing regions nan. You can win election in Ghana but not winning those areas nan. Gashi nan nan NPP suka win, su mai da wurin blue, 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 sun win, sun win 2016. 2004 da suka win, sun mai da wurin nan blue, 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 sun win. 2000 da suka win, sun mai da wurin nan blue, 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 sun win. Shekaran da suka kasa mar da wurin nan blue duka sun lose. 96 sun lose, 2012 sun lose, 2008 sun lose, except Rawlings ya ci nan ganga. Central Region two election da shi ya run duka ya ci wannan wurin nan. Eastern Region rather, ya ci Eastern Region both two elections. Amma John Dramani Mahama da kuma Atta Mills sun lose wannan two regions nan, amma sun keep shi, sun trim shi down a little bit, suka kuma make up elsewhere, suka ci victory. Kuka duba kuma nan ga Upper East and West din haka kuma sun samu good enough vote, more than abin da aka samu 1992. To wannan duka yana make up wannan reasons abin da yasa ba su win nan ganga ba. Ba su win ba, sun keep shi manageable, amma su suka win East and West upper regions da ya ba su wannan good, su suka draw a different map than abin da yake Rawlings ya draw both two times da yake ya win election na. Suka win 2008 and 2012. Aka kuma NPP suna draw nasu su win da shi. This is it. So both party From 1992 election till current, muna da enough wato material mu gane inda ya kamata su bi da inda kuma suka come up short, ya zama musu a big, big problem. Shi yasa wannan episode mun zo mun kawo muku kaɗan ne, zuwa gaba mun kawo muku sauran nan. Akwai ababai da dama, akwai ababai da dama, mun kawo muku su ɗaya bayan ɗaya ku fahimci wannan election 2020. John Dramani Mahama da kuma former President John Dramani Mahama da kuma President Nana Akufo-Addo. Both of them muna wishing su well. Muna hope the best candidate ya win. Kuma muna kuma hope kuma kaman peace ya prevail daga Ghana, ya prevail kuma a yi abin nan in a very safe and manner. Sannan kuma wanda ya lose election nan kuma mai shi ya accept defeat. Ghana kasan na da muhimmanci ya fi both candidates. Kasan ya fi both candidates muhimmanci. Shi sa both candidates in za su consider anything, su put Ghana first. Ya so the rest in ba su ci ba, su sani suna da another chance su come back another day su run. Amma in dai suka destabilize Ghana, ba mu da wannan peace, kwanciyar hankali da zaman lafiya, to ba samun garin da za a zo a yi wannan takarar. Ita in suna da wani wish su zo su stand for future election, in case sun su lose, su consider kaman duka ya boil down from abinda zai faru in the future. Inda ba su bari good nation ba, then ba samun environment inda za a conduct any election da su za su become a part of it. Suna na Fuad Umar, website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on ka wannan website mu. Akwai shirye-shiryenmu da nambobinmu kan wannan site na. Ba kowane shiri muke buɗe phone lines ba, ma in mun buɗe phone lines duka muna ba da dama a yi kira a zo a yi wani magana ɗaya ko biyu. Until our next presentation, ku stay tuned with Qibla FM. Ku kuma subscribe YouTube channel na Qibla FM. Ku kuma danna notification icon. Mu keep ku updated throughout wannan election 2020 da Ghana. Suna na Fuad Umar, na hope dukanku ku have a great day. Peace.